وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. مسجد الغالي بن عوف ملتقى العمل الدؤوب، فيه رباني شيوخي وتلي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan silsila ta Ahadisul Akhlaq daga littafin Sheikh Dr. Abdulrazak ibn Abdul Muhsin Al-Badr. Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi. Muna bibiyan wannan malami a inda yake tattauna mana game da huququl jar, wato haƙoƙin maƙwabta. Ya kawo maganganu da hadisai da sharhohin malamai kala daban-daban. Za mu tashi a ci gaba da bayaninsa inda yake cewa wa tajidu fi ba'dhi di'afi dini man qad yakhtalisu an-nazara ila aurati jarihi mustaghillan nafidhatahu aw nahwaha, wallahu subhanahu wa ta'ala muttali'un alayhi wa alimun bihi wa in khafiya amruhu ala jari. Ya ce za ka samu wani wanda yake da wato mummunar zuciya, wanda yake da rauni a cikin addininsa, yana satan kallon iyalan makwabcinsa ta hanyar amfani da windo ko wani abu makamancin haka. Yana sata kallar wato iyalan makwabcinsa, mata ko 'ya'ya. Ya ce to wannan ya sani fa cewa Allah yana ganinsa ko da shi makwabcin bai gan shi ba. Wa Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qila an-nabi sallallahu alaihi wasallama ya Rasulullah inna fulanata taqumu al-layla wa tasumu an-nahara wa taf'alu wa tasaddaqu. Aka ba manzo Allah sallallahu alaihi labarin cewa wance ta kasance mai sallar dare ce, mai yawaita azumi ce, tana aikata kaza da kaza, tana sadaka, tana kaza, tana kaza. Wa tu'dhi jiranaha bilisaniha, amma kuma tana cutar da makwabtanta da halshenta. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce la khaira fiha hiya min ahlin nar. Ya ce wannan mata babu alkhairi tare da ita, lalle yan wuta ce. Qalu, sai suka ce wa fulanatun tusalli maktubata wa tasaddaqu bi athwarin wala tu'dhi ahadan. Wance kuma tana sallan farilla ne kadai, sai kuma ta ɗan yi sadaka da ɗan abin da ya saura na ɗan sauran abincin gidanta, amma kuma ba ta cutar da kowa. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce hiya min ahlil janna, lalle ita ya aljanna ce. Rawahu al-Bukhari fil Adab al-Mufrad. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Adab al-Mufrad. Fa hadhihi al-mar'atu, wannan hadisi a cikin Adab al-Mufrad a lamba hadisi na 119. Fa hadhihi al-mar'atu taqumu al-layla wa tasumu an-nahara wa laha a'malun salihah wa tukthiru min as-sadaqati illa annaha tu'dhi jiranaha bi lisaniha sabban lahum mathalan wa ghtiyaban wa nahu dhalika min anwa'i adha lisan. Aka ba da labarin cewa wannan mata ta kasance fa tana sallah, tana azumi, tana qiyamul laili, tana aikata ayyuka na gari, tana yawaita sadaka da kaza da kaza da kaza, amma kuma fa tana cutar da makwabtanta ta hanyar gulmansu da zaginsu, tana amfani da halshenta tana cutar da mutane. Wannan ya ja mata mummunan makoma. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam la khaira fiha, babu alheri tare da duk wannan abin da take yi, hiya min ahlin nar. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yar wuta ce. Fa hadha wa'idun shadidun liman kana bi hadha alwasfi yu'dhi jiranahu bi lisanihi wa idha ijtama'a ma'a adhiyatihi lahum bi lisanihi adhiyatuhu lahum bi yadihi fa hadha su'un ala su'in wa sharrun ala sharrin. Shi babu shakka wannan hadisi yana bayyana narkon azaba da Allah ya yi alkawari ga mai cutar da makwabtansa. Sannan kuma idan ya hada da cewa bayan cutarwa halshe ɗin nan kuma yana cutar da su har ila yau da ainihin wato hannunsa ta hanyar sata ko makamancin haka, ce to wannan kuma ya hada mummuna akan mummuna, ya kuma hada sharri akan sharri. Wa idza kana hadha wa'idun li tilka almar'ati ma'a ma indaha min amalin salihin wa lam tu'dhi jiranaha illa bi lisaniha. Wannan mata da aka ambata an ce tana da ayyuka na gari, tana da kirki, tana da kaza da kaza, amma aka ambaci cewa tana cutar da makwabtanta da hannunta, Afwan, da halshenta. Sai aka faɗi wannan narkon azaba gare ta. To me kake tsammani? Fa kaifa biman qallat a'maluhu salihah? To me kake tsammanin wanda shi bai ma yin wani aiki na kirki din? Wajtama'a ma'a adhiyatihi lahum bilisanihi adhiyatuhu, fa kaifa biman qallat a'maluhu salihah falam yakun min ahli qiyami laylin? Shi baya sallah da daddare, wala siyami naharin, baya azumi da rana, wa ma'a dhalika yu'dhi jiranahu bilisanihi wa a'malihi, amma kuma yana cutar da makwabtansa da halshensa da kuma hannunsa. Wa qalu an thaniya, ita ko mace ta biyun aka ce fulanatun tusalli maktuba, ita iya abin da take tana kula da sallar wajibi. Fa hiya laysat ma'rufatan bi qiyamil layli, bata shahara da cewa mai sallar dare bace. Wa tasaddaqu bi athwarin, tana ainihin wato yin sadaka da ɗan abin da ya saura gutsatsari. Wa fi riwayatin li Ahmad, lafzi li Ahmad, bi athwarin min al aqiti, dan gutsatsarin cikui, abin da ya saura, dan kanzo da ya saura. Haka zuwa cikin riwayar Ahmad a lamba hadisi na 9675. Ay qita'un qalilatun min al aqiti, ya ce lakinnaha la tu'dhi ahadan, sai dai ba a santa tana cutar da kowa ba. Kafatan nafsaha, ta kiyaye kanta, hafizatan lisanaha, ta kiyaye harshenta, wa yadaha, da hannunta. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce hiya min ahli aljanna, ya ce lallai ta aljanna ce. Wa hadha fihi izamu thawabi man sana lisanahu wa kaffa yada. Wannan yana nuna girman ladan mutumin da ya kiyaye harshensa da hannunsa. Wa qad damina annabi sallallahu alaihi wasallam liman kana bi hadhihi sifa dukhul aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da wanda ya haka to dan aljanna ne. Fa an Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama qala idmanu li sittan min anfusikum adman lakumul janna. Yace ku kiyaye mana abu shida, ni ku in kiyaye muku, ni kuma na lamunce muku aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ustuqu idza haddathtum, in kun zo magana ku faɗi gaskiya. Wa aufu idza wa'adtum, in kun ɗauki alƙawari ku cika. Wa addu idza utitum, in an ba ku amana ku riƙe ta. Wa hafizu ala furujikum, ku kiyaye al'aurarku daga zina da luwaɗi da sauran barna. Wa ghuddu absarakum, ku rintse idanunku daga ganin munanan abubuwa. Wa kuffu aidikum, kuma ku kame hannayenku, ai an idha'in nasi, ku kame hannayenku daga cutar da mutane. Wal jaru min babi aula, wanda ya fi cancanta a kiyaye hannu daga cutarwarsa babu kamar makwabci. Wannan hadisi al-Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, lamba hadisi na 22,000 da lamba 775, da Ibn Hibbana a cikin sahihinsa a lamba hadisi na 271. Sheikhul Albani ya inganta shi. Wa Abi Musa radiyallahu anhu qala haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya karantar da mu inna baina yaday sa'ati laharja, in an kusa tashin alkiyama za a samu yawan kashe-kashe, yawan kisan kai. Qala qultu ya Rasulullah wa mal harju? Ce ya manzo Allah, me ake nufi da alharj? Qala al-qatlu, ya ce yawan kisa. Fa qala ba'dul muslimin, sai wani ya tambaya ya ce ya Rasulullah, inna naqtulu al'ana fil amil wahid min al mushrikin kaza wa kaza. Yace to ai ko yanzu ma muna kisan, tun daga shi muna ta yakan mushrikai, muna ta kashe su. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce ai ba abin ba yadda kake tsammani ba ne, laysa bi qatlil mushrikina, ba ina magana akan kashe kafirai ba, walakin yaqtulu ba'dukum ba'da, a'a ku musulmai ne za ku fara kashe junanku, hatta yaqtula rajulu jarahu, har a wayi gari mutum ya kashe makwabcinsa, wabna ammihi, ya kashe cousin ɗinsa, wa za qarabatihi, da ɗan uwansa. Qala ba'dul qawmi ya Rasulullah wa ma'ana uquluna dhalika al-yawm? Sai a ya manzo Allah, to a wannan lokacin ko ba mu da hankali ne? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce la tunza'u uqulu, la, ya ce ba haka ba, tunza'u uqulu aktharin dhalika zaman, akthari dhalika zaman, za a cire hankalin mafi yawan mutanen wannan zamanin. Wa yakhlufu lahu haba'un minan nasi, a wayi gari wanda suke jagorancin mutane wasu shashashai ne cikin al'umma, la uqula lahum, wanda ba su da hankali, haba'un, mutane marasa tunani, marasa daraja. Wani hadisi Ibnu Majah ya rawaito shi a lamba hadisi na 3959, A Shekul Albani ya inganta shi. Hadha hadithun thabitun an nabiyyina sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fihi bayanu anna sa'ata la taqumu illa ala shirar. Yana nuna mana cewa kiyama kafin ta tsaya sai ya zama cewa mutanen banza sun yi yawa, su ne suka cika gari. Wala taqumu illa ala misli hadhihi hal. Kiyama ba ta tsaya ba sai an koma irin wannan zamani na kisa ba ji ba gani ba hankali babu dalili. Fa yablugul mablaga bil jari, har ya kai wato matakin a samu makwabci a su'i, mummunan makwabci, ila an yaqtula jarahu, ya kashe makwabcinsa, wa an yaqtula akahu wa qaribahu, a samu mutumin banza ya kashe dan uwansa da makusancinsa. Wa hadha idafatan ila ma huwa min al-udwani ala dami al-muharrami bighairi haqq. Wannan bayan wato ta'addanci akan jini wanda yake na haramci, baya ga haka fihi intihakun li hurmatil jawar, akwai wato keta alfarman maƙwabtaka, wal qaraba, da kusanci. Fa huwa uququn, akwai sabawa a ciki, wa qati'a, da yanke zumunta, wa sharrun, akwai sharri a ciki, wa su'un, akwai mummunan yanayi. Wala yasilu ila hadha illa man nuzi'at uquluhum wa ushribul fitna min sufaha'il ahlami wa amthalil an'ami. Babu wanda za su kai ga haka sai wanda suke wawaye sakarkaru, waɗanda suke an shayar da su fitina, an cire hankalinsu, sun zama amsalil an'am, sun zama kaman dabbobi, kaman tumaki da awaki. Allazina yamruquna min addini, za su zama masu ficewa daga addini, kama yamruqu sahamu min ramiyya, kamar yadda kibiya ke ficewa daga bakatta. Hatta ya khruja akhiruhum ma al-masih Dajjal fi akhir zaman. Na ƙarshen su zama su ne tawagar da za su bi dujal a ƙarshen zamani. Wa nabi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce, qala rajulun ya Rasulullah inna li jaran yu'dhini. Yace ya manzo Allah, ina da wani makwabci yana cutar da ni. Fa qala, sai annabi ya ce, in taliq fa akhrij mata'aka ila tariq, ka je gidanka ka kwashi kayanka ka sa su a bakin hanya ka tsaya. Fantalaka fa akhraja mata'ahu, ya fitar da duk kayan shi kamar mai ƙaura, ya tsaya bakin hanya. Fajtama annasu alaihi, sai mutane suka taru. Faqalu ma sha'anuka, cewa na zaka tashi ne, zaka yi fakin ne? Qala ma sha'anuka, qala li jarun yu'dhini, wallahi ina da makwabci ne yana cutar da ni. Fa zakartu lin nabi sallallahu alaihi wasallama, sai na ba annabi labari. Fa qala, ya ce in taliq fa akhrij mata'aka ila tariq, ya ce ka je ka fitar da kayanka zuwa kan hanya. Fa ja'alu yaquluna allahumma la'anhu, allahumma akhzihi, sai suka fara cewa Allah ka tsine wannan mugun makwabci, Allah ka tabar da shi. Fa balagahu, sai labari ya iske shi, shi wancan mara kirkin. Fa atahu fa qala irji ila manzilika, ya ce ya kai makwabcina, ka yi haƙuri ka koma gidanka, fa wallahi la u'dhika, ba zan ƙara cutar da kai ba, na rantse maka da Allah. Rawahu al-Bukhari fil Adab al-Mufrad, a cikin lamba hadisi na 124 da isnadi kyakkyawa. Qad yablughu al-adha min al-jari mablagan la yuhtamal. Wannan yana nuna mana cewa za a iya samun makwabci wanda cutarwarsa ga makwabcinsa za ta kai matakin da mutum ba zai iya jurewa ba. Saboda haka fa yuttaru jaruhu ila shikayatihi ila waliyil amr, har ya kai ga dole sai ya kai ƙararsa gurin shugaba, hatta ya kuffa azahu, dan ya tare masa zaluncin wancan azzalimi. Fa hadha rajulun qala lin nabi sallallahu alaihi wasallama inna li jaran yu'dhini yas'alu madha yasna. Nabi sallallahu alaihi wasallama aka tambaya ce, ya manzan Allah, makwabci na yana cutar da ni, wato yana so a gaya masa me zai yi, ya zai daga wannan ya fita daga wannan kunci da makwabcin shi ya saka shi. Fa qala lahu nabi sallallahu alaihi wasallama, saboda haka manzan Allah ya ce mishi intaliq fa akhrij mata'aka ila tariq, ka je ka fitar da kayanka zuwa kan hanya. Fantalaka fa akhraja mata'ahu, ay min ajli izhari shana'ati amalihi wa mablaghi adahu, wato dan ya nuna irin da damuwar da yake ciki da irin cutarwar da wancan bawa mai mugunta yake masa. Fa akhadha an-nasu yad'una alaihi, mutane ku suka yi ta wancan mugun bakar addu'a. Fa atahu jaruhu, sai ya kuzo, wa qala irji ila manzilika fa wallahi la u'dhika, ya roke shi ya koma gida cewa ba zai ƙara cutar da shi ba.
Fa arshadahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam ila amrin yastati'u an yatakhallasa bihi min adhiyati jari. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiryatar da shi zuwa ga abin da zai yi ya ainihin wato tsira daga cutarwar makwabcinsa, min aziyati jarihi bi an yaftadiha amruhu inda nas, wato a tona asirinsa a cikin mutane, fa ya kuffa azahu, daga nan zai daina cutar da shi. Wa man yashtaddu azahu li jarihi hatta yattarahu ila khuruj min darihi min al-umuri al-mu'dhiya mu'dhina bi halakil mar'i. Duk mutumin da ya zama cutarwar da yake wa makwabcinsa ta kai zuwa ga lokacin da har makwabcin ya ji cewa gara ya bar gidan, gara ya nisance shi, ya fito da kayan shi waje, to wannan yana nuna cewa shi wancan mai cutarwan babu shakka ya kai matuƙa wajen halaka. Ana bi Amir al-Himsi kala kana Thawbanu yaqulu ma min rajulaini yatasaramani fawqa thalathati ayyamin. Yace babu mutane guda biyu da za su yi gaba da ƙiyayya fiye da kwanaki 3, fa ya haliku ahaduhuma, ɗayansu ya zo ya mutu, famata wahuma ala zalika, har su zo su rasu akan haka, minal musara'ati, wato suna kan wannan kokowa da rigima da juna, illa halaka jami'an, face sun halaka gaba ɗaya. Kuma min jarin yadhlimu jarahu, ya ce babu wani mutum da zai cutar da makwabcinsa, wa yaqhiruhu, ya tirsasa mishi, ya dame shi, hatta ya hamilahu dhalika ala an yakhrija min manzilihi illa halaka, har ya kai ga ya tirsasa mishi ya bar masa gidan, to sai ya halaka shi wanda ya wannan mugun aiki. Wannan athari yana cikin Al'adabul Mufrad a lamba ta 128. Ai ma'ana anna min asbabi halakil mar'i wa khusranihi an yu'dhiya jarahu yaqhirahu bihaythu yakhruju al-jaru min baitihi maqhuran. Daga cikin abin da zai jawo mutum halaka, ya cutar da makwabcinsa har ya tirsasa mishi barin gidansa, bi sababi adhiyati jarihi lahu, saboda cutarwar da yake masa. Fa yabhathu an maskanin akhara yudi ilaihi ya'wi ilaihi la yakunu fihi ahadun yu'zihi, har ya fara neman wani gida inda zai koma inda babu cutarwa. Fa shari'atu ja'at bit ta'kidi ala hifdhi haqqi jari, shari'a ta zo da ƙara ƙaimin zance game da kiyaye haƙƙin makwabci, wa tahrimul isa'ati lahu, da haramta cutar da shi, aw itida'i alaihi, da haramta ta'addanci akan shi. Wa ausat bihi khairan, shari'a ta ja kunne cewa a aikata makwabci alkhairi, wa ikraman, ihsanan wa ikraman, ta ce kuma a mushi karamci. Wa kullama qarabat darul jari azuma haqquhu wa ta'akkad, sanda gidan makwabcin ya ƙara zama kusa, to haƙƙinsa na ƙara girma. Ana Aisha ta radiyallahu anha qultu ya Rasulallah inna li jaraini fa ila ayyihima uhudi, ina da makwabta guda biyu, wane a cikinsu ya fi dacewa na baiwa kyauta? Qala, ya ce ila aqrabihima min kibaba, ki ba wanda ya fi kusa da ke, ƙofar gidansa ta fi kusa da ƙofar gidanki. Rawahul Bukhari, Imamul Bukhari ya ruwaito wannan hadithi a cikin asahi ɗinsa a wurare fiye da ɗaya. Ai idza kanat alhadiyatu la takfi illa li jarin wahid, idan abin da kake da shi da zaka ba da kyauta ba zai ishi mutum fiye da guda ɗaya ba, amma idza ka shine zaka ba mutum ɗaya, sai ka duba mafi kusa da kofarka. Amma idza kanat takfi li akthara min jarin fa innahu yu'ti minha man tayassara lahu min jiranihi. Idan za ta wuce mutum ɗaya, to sai ka ba duk wanda ya sawwaka, wanda Allah ya cishe shi. Wa an Alqama ibn Bajala ibn Zaidin qala sami'tu Aba Hurairah radiyallahu anhu yaqulu, sayyidina Abu Hurairah ya ce wala yabda'u bi jarihi al-aqsa qabla al-adna, kaka fara da makwabci na nesa kafin na kusa, walakin yabda'u bil adna qabla al-aqsa, zaka fara da na kusa kafin na nesa. Wannan ma yana cikin Al-Adabul Mufrad na al-Imam al-Bukhari a lamba hadisi na 110. Fa idza kana indahu hadiyatun wahidatun la yursiluha ila jarihi al-ba'id wa yatruku jarahu al-qarib. Idan mutum yana da kyauta da zai bayar, abu kuma ba zai isa mutum biyu ba, to kada ya aika wa na nesa ya bar na kusa, bal yabda'u bil adna fal adna, ya fara da na kusa sannan na kusa. Wa yabda'u bil aqrabi baban, ya fara da wanda ƙofar shi ta kusa da ƙofar shi. Wa anil Walid ibn Dinar anil Hasan annahu su'ila anil jari faqala, an tambaye shi game da ina ne Abin nan haddin yawan makwabta, iya ina ne yawan makwabci? Qala 40 daran amamahu, gida 40 a gaban gidanka, wa 40 khalfahu, gida 40 a bayan gidanka, wa 40 an yaminihi, gida 40 a damanka, wa 40 an yasarihi, gida 40 a hagunka. Rawahu al-Bukhari fil Adab al-Mufrad. Bukhari ya ruwaito shi a cikin al-Adab al-Mufrad a lamba na 109. Ai 40 dara min al-jihati al-arba, wato gidaje 40 ta kowane fuska guda huɗu, min al-amam wal khalf wal yamin wal yasar, gaba da baya da dama da hagu. Wa idza kana haula'i kulluhum fi adadil jirani farubbama la yastati'u an yasila naf'uhu ila kulli haula'i. Idan duk waɗannan gidaje 40 ta kowane kusurwa cewa suna cikin lissafin makwabtanka, to yana da wahala a ce ka iya gamsar da duk waɗannan. Saboda haka liza fa innahu yabda'u bil adna fal adna. Saboda haka aka ce ka fara da na kusa kafin wanda yake kusa. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu kam min jarin muta'alliqin bi jarihi yawm al-qiyamati yaqulu ya rab hadha aghlaqa babahu duni famana'a ma'rufahu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai makwabta da yawa ranar alkiyama za su makalkale su kama wuyan makwabtansu a gaban Allah su ce ya Allah, wannan mutumin makwabcina ne, yana da wadata, ina cikin buƙata ya rufe ƙofar shi, yana da abinci bani da shi a gidana ya hana ni, yana da yadda zai taimaka mini bai taimaka mini ba, fama na'a ma'arufahu, ya ki ya taimaka mini. Za su kawo ƙaran makwabtansu gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ma Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin Al-Adab al-Mufrad a lamba hadisi na 112 da isnadi hasan. Al-muradu bi ghalqil babi dunahu ay fi hali ihtiyajihi ilayhi wa wujudi fadlin min az-zadi. Abinda ake nufi shine an rufe masa ƙofa shine sanda yake da wata buƙata, kai kuma kana da abin da yafi buƙatar ka, ka hana shi. Fayamna'u jarahu minhu, ka hana makwabcinka, wa yaglaqu babahu dunahu, kuma ya rufe masa ƙofa ya hana shi, ya rufe masa ƙofa ya hana shi. Fayashkiyahu ila Allah liman'ihi, zai kai karansa wurin Allah saboda liman'ihi ma'arufahu, ya ki bashi abin da ya kamata ya bashi, ma'a hatiyajihi ilaihi, kuma gashi yana da buƙata, wastigna ajarihi anhu, shi kuma ya wadatu amma ya ki bawa makwabcinsa. Wa an Abdullahi ibn al-Musawir qala sami'tu ibn Abbas radiyallahu anhu yukhbiru ibn az-Zubair yaqulu. Naji Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda shi da mahaifinsa, yana baiwa Ibn Zubair, Allah ya kara da gare shi da mahaifinsa, yana bashi labari yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa laysal mu'minu alladhi yashba'u wa jaruhu ja'i'un. Ba shi da cikakken imani mutumin da yake cikin ƙoshi amma makwabcin shi ya kwana da yunwa. Wannan ma yana cikin Al'adabul Mufrad lamba hadisi na 112. Sai yake cewa fala yajuzu lil jari an yanama shaba'anun, baya halasta ga makwabci ya kwana a ƙoshe, wa indahu fadlu zadin, yana da ragowar abin da ya aje a sto ɗinsa, thumma yatruku jarahu yanamu ja'ian, amma kuma ban makwabcinsa shi kuma ya kwana da yunwa, wa huwa ya'lamu bihi, kuma yana sane cewa ga makwabcinsa nan ya tadawwaru ju'an, yana kukan yunwa, wala yubali bihi, amma ya ki damuwa da wannan damuwar makwabcin nasa, ya je ya kwanta ya bacci wai shi ya ƙoshi, alhalin makwabcinsa ba shi da abin da zai ci yana cikin yunwa. Wannafi huna li kamalil imanil wajib, da aka ce la yu'minu a nan, wato laysa mu'minu, ba mumini ba ne, ana kore cikar kamalar imani ne. Fala yunfal imanu illa bi tarki wajibin, ba a kore imani gaba ɗaya a ce aslul imani mutum ya rasa shi sai in ya ba abin da yake wajibi ne. Fa fihi anna min al muharramati an yamama al mar'u wa indahu fadlu zadin wa yatruka jarahu bi baiti yabitu ja'ian. Yana nuna cewa daga cikin abin da aka haramta an yanama al mar'u, mutum ya kwana a gidansa lami lafiya, wa indahu fadlu zadin, yana da ragowa abinci, wa yatruka jarahu yabitu ja'ian, amma ya bar makwabcinsa shi kuma ya kwana da yunwa. Amma idza lam yakun indahu min az-zadi illa ma yakfihi wa yashbi'ahu, idan ya zama shi bayi da ƙari akan abincinsa, ya buƙatarsa ce ta ranan abin da zai ishe shi, wa yashba'u Wa yushbi'u waladahu, abin da zai ishi 'ya'yan shi ne, fala yalhaquhu ithmun, to a nan ba shi da laifi da za a kama shi da shi. Wa ana Abi Hurairata, daga Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa: ya nisa al muslimat, la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsana shatin. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa: ya ku matan musulmai, kada wata mace musulma ta rena abin da za ta samma makwabciyarta wadda suke gida ɗaya ko compound ɗaya ko anguwa ɗaya ko jerin gwanan gidajen wani hostel ko quarters, kar ta rena abin da za ta bata walau fir sina shatin, ko da kuwa a ce kofatan akuya ne wanda za a dafa a cikin ganda, kofato wanda ba ci ake ba, wanda aka dafa shi bisa kuskure tunda ba a cin shi ko, to ko da wannan ne ka tare na cewa in ta bata zai amfane ta. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Bukhari a lamba hadisi na 2566, Muslim a lamba hadisi na 1030. Ai ma'anar haka, la tastaqilla shay'an, kar ta raina abin da za ta bayar, mimma tuqaddimuhu li jaratiha, abin da za ta iya ba makwabciyarta, min ta'amin aw hadiyatin aw nahwi zalika, na abinci ko wata kyauta ko wani abu makamancin haka, hatta law kana qalilan, ko da dan kaɗan ne, aw yasiran, ko dan hikin nan, fa alaiha Allah tahqirahu, kar ta raina. Wa firsan, firsan ko firsin, firsan shati huwa zifluha, huwa zilfuha, shine wato kofato. Ai walau kana amran yasiran laysa lahu tibarun inda kathirin minan nas, wato koda wani abu ne dan kankani wanda ba yi da wani kima a idan mutane da dama, zai wuya a ce wani mutum yana ganin wato kofatan akuya a matsayin wani abu mai daraja ko wani abu da za a ci a matsayin abinci ko wani abu da za a iya baiwa wani. Wannan duka ba abin kallo ba ne. To sai aka yi kwatance da shi don nuna mubalaga akan wannan kwatance cewa ko da ɗan abu ne ƙanƙani irin wannan, to kada ta ji kunya ko ta ji nauyin bayar da shi. Abin da ake so dai ta bayar don Allah, kuma ta sa ran cewa ladanta yana gurin Allah Ubangiji, shine ke karɓa, shine kuma ke ba da lada, kuma shi ya umarni da a kyautata ma ainihin wato makwabta da shi da manzansa alaihi salatu wassalam. Za mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci, sai Allah ya kai mu darasi na gaba insha Allah, wanda zai zama na 10, na 20 kenan, sai mu tashi a sabuwar gaba game da kafalatul yatim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.